Shine malam ya ce malamai sun yi saɓani game da ibadar da take da yalwan lokaci, kamar misali sallah wanda tana da yalwacaccen lokaci. Yaushe ne wajabcin yake shiga? Yanzu sallar azhar tana shiga daga zawali ko har ya zuwa inuwar mutum ta yi daidai da shi a tsayi. Wannan duka lokacin menene? Azahar. To sai malamai suka yi saɓani, wai yaushe ne wajabcin azahar ɗin yake shiga? Wajabcin yana shiga ne a farkon lokaci ko a ƙarshen lokaci? Kun gane ai. To shine a muwassa'ul waqti, ibadar da take da yalwacaccen lokaci. Wasu malamai suka ce italaka bil awwali, ai italaka al wujubu bil awwali, ai bi awwalil waqti. Wajabcin nan yana ta'alluki ne, yana makalewa ne da me? Da farkon lokaci. Au akirin, wasu kuma suka ce a'a, a ƙarshen lokaci ne. Wajabcin yana shiga ne a ƙarshen lokaci. Au mubhamin, wasu kuma suka ce a'a, wato shi lokacin mubhami ne, ba za a ce farko ba ne ko ƙarshe, wato la yahtassu bi juz'in muayyan kenan, baya alaka da wani lokaci sananne, lokaci ne mubhami. To haka aka yi waɗannan zantuka. Malam ya ce wato wafil ahaq, amma dai zancen da yake shi yafi zama daidai, shi yafi zama gaskiya, ullika bil jami, shi wajabcin ya rataye ne bil jami'i da dukkan lokacin, ba wai farko ko ƙarshe ba. Domin laubil awwali, inda za mu ce ai wajabcin yana da alaƙa ne da farkon lokaci, la'alzamal isyana bil mu'ajjili, kenan wanda ya jinkirta ya kai ta ƙarshen lokaci yayi sabo. Kun gane ai, inda mun ce a farko take wajaba, to wanda ya kai zuwa ƙarshen lokaci yayi me? Yayi sabo. Shine la'alzamal isyana, da wannan ya lazimta sabo fil mu'ajjili, dangane da wanda ya jinkirta. Ta'ajil shine ta'khir, jinkirtawa. Au akirin, ko kuma idan muka ce a'a ƙarshen lokacin ne take wajaba, kenan ma ajza'a, wanda yayi a farko da bai wadatar masa ba. Idan muka ce a ƙarshe ne take wajaba, to wanda yayi a farko ma ajza, bai wadatar masa ba. At-tanaffulu, da abin da yayi ya zama me? Nafila yayi, ba abin nan ba. Kun gane ai. Ko kuma da in muka ce a ƙarshe ne, to kun ga da nafila ba za ta yiwu ba. Wanda ya kai zuwa ƙarshe, wanda abin da ya rage iya abin da zai abin nan ɗinsa ne kawai ya iya ita sallar, kun ga ba yi da damar yayi me? Yayi nafila. To shine au akiri, in muka ce a ƙarshen lokacin ne wajabcin yake shiga, to ma ajiza a wanda yayi a farko bai wadatar masa ba, sai ya zama at-tanaffulu, nafila kawai yayi. To shine malam ya ce bil ittifaqi, da ittifaqi ne nubudilu kulla zaini, zamu rushe wa'annan zantukan gaba ɗayan su guda biyu. Kun gane kaulin da ya ce a farko ne ko ya ce ƙarshe ne, wannan zamu rushe su da ittifaqin Malikawa. An gane ai, da ijma'i zamu rushe waɗannan zantukan guda biyu da ijma'i malamai, domin duk malamai sun haɗu cewa wanda ya a farko tayi, wanda ya a ƙarshe tayi. Ashe cewa wai a farko ne take wajaba ko a ƙarshe, wannan zancen ya tashi. Wayan bani ikhtilafuhum alaihi fi, to wani ya iya cewa to meye samaratu hazal khilaf ko natijatu hazal khilaf, wannan sabanin meye abin da yake ginuwa a kansa? Domin ai duk inda aka samu saɓani akwai me? Akwai almasail almutarattiba alal khilaf, ko kuma almasailu allati tatawalladu natijatal khilaf. Akwai mas'aloli waɗanda suke samuwa a sakamakon me? Wannan saɓanin da aka yi. To yanzu wannan saɓanin da malamai suka yi game da a wane juzu'i ne na lokaci wajabcin yake shiga, a farko ko a ƙarshe, to wata mas'ala ce ko.
Ko menene zai ginu akan wannan sabanin? Waɗanne matsaloli ne za su gina akan wannan sabanin? Shine ya ce wayan bani ikhtilafuhum alaihi fi, wato wannan sabanin nasu zai ginu ne wato dangane da salati man buluguhu ba'du yafi, wanda buluguhu balagarsa yafi ta zo ne ba'adu bayan shigar lokacin. Mutum ne ya yi sallar azahar ɗinsa a farkon lokaci, ko yaro ne ya yi sallar azahar ɗinsa a ina? A farkon lokaci. Sai ya kwanta bacci, farkawar da zai yi sai ya yi mafarki, sai ya ga alamar mai balaga a tare da shi. To yaya zai yi? Kun gane ai. Yaro ya yi sallar azahar ɗinsa a farkon lokaci, a lokacin bai san shi baligi ba ne, bai balaga ba. Bayan ya yi azahar ɗin ya kwanta bacci, da ya farka sai ya ga ya yi mafarki, wato ya bayyana masa cewa ya balaga. Yanzu menene ake nemansa da shi? Wannan sallar tasa ta yi ko kuma dai?
Ba ta yi ba.
Eh? Me yasa?
Gina kan sabanin.
To ku rarrabe mana matsalar. Yanzu me zai biyo baya? Yaro ya yi azahar ɗinsa kafin ya balaga. Bayan ya yi azahar ya kwanta bacci, sai ya farka ya ga ya balaga. Ko ya yi la'asar ɗinsa a farkon lokaci, bai san shi ya balaga, wato a matsayin bai balaga ba. Ya kwanta bacci, ya farka a ƙarshen lokaci sai ya ga ya balaga. A ƙarƙashin yanzu wannan saɓanin da muka karanta, me zai biyo baya? A'a, ni ba wannan nake so. Ai mun karanta mazhabobi guda uku, wa'anda suka ce shi wajabcin a farkon lokaci yake shiga, da wa'anda suka ce wajabci a ƙarshen lokaci zai shiga, da wa'anda suka ce ya rataye da duka. Kenan yanzu kowace mazhaba, kowane ra'ayi daga cikin wa'annan ra'ayoyin ya kamata kai taujihinsa a ƙarƙashin wannan. Ka ce a to a ƙarƙashin wa'anda suke ganin lokaci yana shiga ne a farko, wannan yaron kaza ne. Wa'anda suke ga a ƙarshe ne, wannan yaron kaza ne. Wanda suke ga yana da alaƙa da duka, wannan yaron kaza ne. Shi ne kafin da saɓanin ai. Shine wayan bani ikhtilafu alayhi fi salati man bulughuhu ba'du yafi. Wa Shafi'i tujzi'uhu. Imamu Shafi'i ya ce tujzi'uhu, wannan sallar tasa ta farko da yayi ta isar masa. Wal Hanafi, shi kuwa Malam Abu Hanifa ya ce yu'idu, sai ya maimaita. Wal qawlaini nanu naqtafi, to mu wa'annan zantukan guda biyu duka muna da su. Shi yasa ita Malikiya, kamar da nake gaya muku, tafi kowace mazhaba yawan usul, yawan asalai. Shi yasa duk wani asali da ka san shi akwai shi a wata mazhaba, yana nan a Malikiya. Kun gane ai. To saboda haka mu a Malikiya duka wa'annan zantuka, tunda mun ce ullika bil jami, wajabcin ba da farko ko ƙarshe ba, a yara ta da lokacin ne gaba ɗaya. To dole za a same mu da wa'annan zantukan kenan gaba ɗaya. Ba kuma istintaj din ba har yanzu. A aini misali na baku. Shafi'i shine ya ce a farkon lokaci ne wajabci yake shiga. Hanafi shine ya ce a ƙarshen lokaci wajabci yake shiga. To kowane
Idan ya kwanta bacci a farkon lokaci, ba misali bayan ya yi sallan azahar ɗinsa ya kwanta bacci, farkawansa kuma sai ya tashi ya gan shi a lokacin misali alama na balaga ya bayyana masa. To idan a ƙarƙashin mazhaba ne ta Shafi'iyya, to sai wannan a tashin da ya zai
Idan misali yaron da bai kai munzali na balaga ba kwanta bacci, ya tashi bayan ya tashi tabbatar da sai ga alama na balaga ta tare da shi. A ƙarƙashin maganar da Imamu Shafi'i ya yi, wannan sallar tasa zai sake. A ƙarƙashin Imamu Shafi'i ya ce ta wadatar.
Na ba na jin ka.
Mutumin yaro da ya balaga ya kwanta bacci sai ta shiga alama balaga.
Ya yi azahar ɗinsa a farkon lokaci.
Bayan ya yi sallarsa. To tashin da ya yi, idan shi mazhabar Shafi'iyya yake yi, to yana da sallah, ba zai sake sallah ba. Idan kuma Hanafiya yake, to zai sake sallah saboda ya ce ƙarshen lokaci.
Wato fa matsalar simple ne, yawwa.
Idan saboda shi ma Abu Hanifa ce wajibci yana ƙarshen lokaci. Shi kuma Imamu Shafi'i saboda ya ce wajibcin a farkon lokaci.
Ya riga ya bar wajabcin a baya. Da aka yace ya yi, ba abin da zai. Amma wannan kuma dama ya ce wajabci yana ƙarshen lokaci, saboda haka ya tashi a lokacin wajabci, zai sake sallah. Yana yu'idu din. Kun gane? Mu kuma da muka ce yana da alaka da farkon lokacin gaba ɗaya fa. In ya tsaya a sallar ta, in kuma ya sake yi ma bai wannan ba, saboda har yanzu yana cikin lokacin wajabci. Kun gane ai? Tayyib, saboda haka sai a ce mustahabbi.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.